A daidai lokacin da mabiya addinin Kirista ke ci gaba da bukukuwan Kirsimeti a faɗin duniya, a jihar Gombe, ɗumbin mabiya addinin Kirista ne suka yi dafifi a gidan gwamnatin jihar domin gaisuwar bikin Kirsimeti ga Gwamna Inuwa Yahaya.
Gwamman mabiya addinin Kirista ne suka yi dafifi a gidan gwamnatin jihar Gombe domin miƙa gaisuwar Kirsimeti ga Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya a daidai lokacin da suke gabatar da shagulgulan bikin Kirsimeti. Da yake jawabi ga mabiya addinin Kirista, Gwamna Inuwa ya bayyana zaman lafiya da ƙaunar juna a matsayin wani ginshiƙi na ci gaba a duk wata al'umma.
To ba za mu gaji da roƙon al'umma su zanna lafiya ba, domin in ba a zanna lafiya ba, ba za a samu irin wannan taro da muke yi ba, ba za a samu irin wannan ma'amala da muke ba, kuma ba za a samu ci gaba da ake buƙata ba. Mu abin da muke buƙata, a samu dalilin da ƙasar nan za ta ci gaba, kuma ci gaban da zai sa da ni da ke da ku duk kowanne nan ya san shi ɗan Najeriya ne, kuma Najeriya ta masa abin da ya kamata. Don haka kar mu bari shaidanci ya shiga cikin tsakaninmu, mu ƙara fahimtar junanmu, mu yi zaman lafiya da junanmu domin mu gudu tare mu tsira tare. Ba wata ƙasa a duniya da za ta iya ɗauke ɗawainiyar mutanenmu mutum miliyan 200 da wani abu.
Da yake jawabi, shugaban ƙungiyar Kiristoci na jihar Gombe, Rabaran Alfonso Shinga, ya jaddada zaman lafiya tsakanin maƙwabta, 'yan uwa da kuma addinai a matsayin saƙon bikin Kirsimeti. Sannan ya jinjina wa Gwamna Inuwa da abokan aikinsa. Rabaran Alfonso Shinga ya yi addu'a ga gwamna, gwamnati da al'ummar jihar Gombe baki ɗaya.
Let us be peaceful, peaceful to our neighbors, peaceful to our brothers and sisters of other faiths. This is the message of Christmas. We extend our felicitation to the governor and indeed all members of his cabinet and in the entire state on this day of Christmas.